Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka, masu bibiyan shirinmu na musassirin Alkur'ani mai girma, yau za mu yi darasi na shida, kuma za mu yi magana akan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan wanzur ila himarika. Allah ya kira sunan jaki a cikin Alkur'ani da cewa himar, wanda wannan ma'arufin fil lugal arabiyya. Amma a wuraren da Allah ya kira jaki da jam'i, ya ce wal khayla wal bigala wal hamira. Idan hamir jam'i ne na himar. Sannan Allah ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir. Al hamir shi ma jam'i ne na himar. Amma wayannan duka jam'i ne. Amma a wani wajen sai Allah ya kira jam'i na himar da humur, ma'ana ka annahum humurun mustanfira farrat min kaswara. A larabci himar shine mufradin jaki, hamir jam'i ne na himar, humur jam'i ne na himar. Amma siyakin Alkur'ani yana da bambanci. Idan an ce hamir jam'i ne na himar a ƙur'ani, amma an ce humur jam'i ne na jakunan jeji a ƙur'ani. Dalilinsa shine farrat min kaswara, cewa waɗannan jakunan jaji lokacin da suka ga zakanya sun gudu don tana farautarsu, wanda adatan zakanya takan yi farauta ne ga jakunan jeji ba jakunan gida ba. Wannan shine bambancinsa a luga amma da kuma luga da ta zo a cikin Alƙur'ani. Wa hadha min asraril Qur'an.